Sannan wala yu'iqqu walidayhi, kada ya tozarta iyaye. To shi ma wannan maganar tozarta iyayen nan yana ɗaya daga cikin abin da shi ma yake kawo matsaloli wa mutum a rayuwa. Ko me kake da shi. Kai har wasu suna kwatantawa wai a ce wannan mutumin shi baya saɓon Allah, baya fita daga sallah, zikiri, alola, karatu, makaranta, amma kuma yana tozarta iyayensa. Shi kuma wancan shaye-shaye da aikin banza da waye da waye da waye da waye yake, amma kuma mutum ne mai mutunta iyayensa, mai girmama iyayensa. A cikin mutane biyu nan, waye zai fi samun matsala a duniya, a rayuwa, har a wajen Allah, waye zai fi samun matsala? Malamai sai suka ce wanda yake tozarta iyayensa zai fi samun matsala, saboda wani abu ne, umarni ne na Allah: wala taqul lahumu uffin, kada ka ce musu ko kunkuni. Abinda suka ce uffin ɗin nan kunkune. Yanzu misali a ce mahaifanka sa kai suna yawan sa ka aiki, sai ka fara nuna kai kawai ya kai kaɗai za a rinƙa sawa. Ko misali mahaifinka ya saka wanki ko da guga, ka san ga yanda za a je, sai ya zo ya samu baka yi ba. Wane, ya baka yi, ya wankin da na saka baka yi ba? Wallahi kullum na gaji, na je makaranta na dawo, kuma ga wasu wane su wane suna nan. Kila kai mahaifinka ya ga cewa kai wanki ka fi sauran ƙannen ka ko yayunka iya wanki, sai ga ya fi sha'awan kai ka yi wanki, sai ya saka, sai ka rinka kunkune. To wannan uffin ne, kaman ka ce musu uffin ne. Sannan a gida, ɗauki share wancan, gogi wancan, ka fara kunkunin cewa mace ko mace ta rinka fa kunkune ma uwarta cewa ya ita kullum ita ne mai tankaɗe, ita ne mai shara, ita ne mai daka, ita ne mai kaza, ita ga su wance su wane ba a sa su. To saboda haka duk wanda yake tozarta iyayensa ko yake ƙin jin maganar iyayensa, wallahi ya daina, yana da matsala, babban matsala, babba sosai, saboda ba zai albarkan da ake buƙata ba. Ko me shi ko ɗan gidan waye shi kuwa. Ɗaya daga cikin abin da yake kawo yaro albarka shine ya zama cewa tsakaninsa da iyayensa babu matsala ko kaɗan. Ya zama na yana ce yana jira ne babansa ya ce i kawai ya yi, bari in bari. Matuƙar abin da babanka nan zai faɗa ya ce ka yi ka yi nan, ko ya ce ka bari ka barin nan, ba saɓon Allah ne ya ce ka yi ba, ba umarnin Allah ne ya ce ka bari. Misali babanka ba zai ce kar ka yi sallah ba, saboda ma uba ma har wanda in ka wanda ake yadda ake alfahari da shi ne, in ya ganka mai yawan sallah ya ƙara son ka zai yi. To ya zai ce kar ka yi sallah? In ya ce, in aka ce ana aikata kaza na sabo, ai zai hana ka zuwa wannan wurin. To ya zai ce ka je ka aikata sabo? Ka gani? Saboda haka yana da matuƙan muhimmanci ya zama da cewa a iyaye an musu biyayya. In ban da Allah, to lalle iyaye ne wanda ake Allah da manzansa, to wanda ake musu biyayya, to iyaye suna ciki, su ne suna cikin wato sahu na farko. Saboda haka yana kiran matasa, ina kiran yara, ‘ya'yanmu, don Allah su yi ma kansu ƙiyamun laili, idan kansu za su taimaka. Idan ka zama mai bin mahaifinka ko mahaifiyarka, to ka sani baka da su ne ainihin asalinka na komai da komai. Ko da a ce su misali ba su iya ABCD ba, kai sai ka je ka zama professor, to fa ba kai su ba. Ko da a ce ba su iya alif ba'un ba, kai sai ka je ka karatu ka zama sheik, to kada ka kwata kwata a zuciyarka, kada ka ji rinka ji a jikinka cewa ka kai su, balantana ka ɗara su. To sannan haka masu martaba ne duk mutanen da ake ce yara da matasa da ake ce su bi iyayensu, to duk wanda yake da irin shekaru na iyayensu, to ana so su ma su martaba shi kamar yadda suke martaba iyayensu. Saboda albarkacin iyayensu, shekarun da iyayensu ke da shi, to sai in ya kalli wani wanda yake sa mahaifinsa, to sai ya rinka ganin sa da wannan mutunci din da wannan daraja din albarkacin iyayensa. Wannan yana da kyau ƴaƴa mu lura da shi, dan tajruba ne a gari, tajruba ne a rayuwa, wanda yake duk wanda ya crossing wannan, wallahi sai ya taɓe, sai ya halaka.
An ce wani mutumi wai a kasuwan Kwari, Kantin Kwari, wata rana wani ɗansa ya zo ya ɗaga shi, ya mare shi, ya buga shi a ƙasa, ya ɗaga ƙafa zai taka shi, ya ce masa a'a a'a. To wannan ya ce masa kar ka taka ni. Sai mutane suka yi ta mamaki, me yasa haka ya faru? Ya doke shi, ya mare shi, sannan har ya buga shi da ƙasa, amma ya taka shi ne kawai yake cewa kar a taka shi. Shine daga baya sai yake ce musu, abin nisa na ce kar ya taka ni, kun ga yanda ya mun ɗin nan, to wallahi haka na ma ubana, amma ni ban ɗaga ƙafa na taka shi ba. Shi yasa na ce to ni ma iyayen da na ma ubana ɗin, to a tsaya a haka, kar ya ɗaga ƙafa ya taka ni. To duk ɗan da ya bi iyayensa, wallahi za ka samu shi ma iyayensa, ‘'ya'yansa za su bi shi, kuma za ka samu a rayuwarsu za ta yi kyau. Ana samun jarabawa, kai kayi biyayya komai da komai ɗin, amma kuma a samu daga cikin 'ya'yanka wani ya kangare, ya zama bai maka biyayya ba. To amma za ka samu a cikin 'ya'yanka kuma sai an samu wanda shi kuma sun maka biyayya kamar yadda kama iyaye ɗin. Wannan yana da kyau a mu lura da haka. Wala ya'iqqu walidayhi wala yadurru ahadan, kada ya cutar da kowa. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da Imam ya faɗa.